Bayan tumbatsar hare-haren 'yan bindiga da kuma yadda Boko Haram ke cin karensu ba babbaka a yankin arewa maso gabashin Najeriya, Sanata Ali Ndume na kudancin jihar Borno ya ce sun gaza a matsayinsu na wakilan al'umma.
Har yanzu ba a gama tantancewa mutane nawa aka kashe a Ngoshe. To me ya kawo haka? Don akwai sakaci, ba a sa hankali akan abin da ya kamata ba. Amma majalisa a yadda take tafiya yanzu, da akwai da babu duk ɗaya ne. Gaskiyar magana kenan, ina ciki.
Kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada hukuncin dakatarwa ko soke babban taron ƙasa da jam'iyyar PDP ta gudanar a Ibadan, wanda ya zaɓi Tanimu Turaki SAN a matsayin sabon shugaba, wanda hakan ke gwada cewa ministan Abuja Nyesom Wike da Sule Lamido su ne da nasara.
Wannan tsarin da aka yi mana a yau a kotu abin Allah wadarai ne, abin kaico ne. Muna Allah wadarai da shi. Muna kira da dukkanin hukumomi na duniya da su shigo su duba irin wannan kama karya da ake wa jam'iyyun adawa a wannan ƙasa tamu.
Babu wata matsala a PDP. Wannan hukunci wata kyakkyawar dama ce, kuma ni na tabbatar manya a sama tuni suna magana da junansu, kuma za a samu sakamako mai kyau in Allah yadda.
Mataimakin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni a madadin gwamna Dauda Lawan ya shelanta wa duniya ƙudurinsa na shiga jam'iyyar APC bayan fita daga jam'iyyar PDP ta hanyar yin kirarin jam'iyyar ta APC a gaban taron masu ruwa da tsaki.
APC! Nasara! APC! Allah ka tafi ma ka mai da mu wani wuri, ka kare mutunci muka tsare muka girman da cikin
Duk wanda yake buƙatar a zo a yi haɗakar da za a zo a ceci ƙasa, a zo a kori wannan gwamnatin azzalima, to sai dai ya kasance a jam'iyyar ADC, domin ita kaɗai ce yanzu jam'iyyar adawa.
Kasuwar siyasar butulci mai hatimin falle ɗaya da tsarin kare mutunci mai hatimin Kano First tana ci ganga-ganga tsakanin 'yan siyasar Kano, a yayin da ɗan ƙaramin sauro ke fuskantar suka game da ƙudurinsa na tsayawa takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Kano First muke ce mata, suna ƙoƙarin su gyara yadda su ci abinci, suna ƙoƙarin su gyara yadda su samu abin duniya, suna ganin kamar kuɗi ne yake ba da mulki, da kuma kuɗi ne yake ba da mulki wallahi da ba su ba.
Ina kira ga uwar jam'iyya ta APC da kuma mai girma His Excellency Abba Kabir da sauran masu ruwa da tsaki irin na siyasa ta jihar Kano da su kula da Sha'aban Sharaɗa, domin in buƙatar shi bata biya ba sai ya yaƙi mu.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Jam'iyyar PDP ta gamu da sabon hukuncin kotun ɗaukaka ƙara wanda ya tabbatar tare da jaddada hukuncin kotun tarayya ta Abuja wadda ta rushe babban taron ƙasa na Ibadan wanda ya zaɓi Tanimu Turaki SAN a matsayin shugaba, kuma hakan ya biyo bayan hana tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido damar shiga takarar shugabancin jam'iyyar. A hukuncin da kotun ta yanke, kwamitin alkalai uku ya yi watsi da karar da jam'iyyar PDP ta ɗaukaka, inda ya ce babu wani dalili da zai sa a soke hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke tun da farko. Tun da fara dai babbar kotun tarayyar ta umarci jam'iyyar PDP da ta baiwa Sule Lamido damar shiga takara ta shugabancin jam'iyyar a babban taron da aka shirya gudanarwa a birnin Ibadan a watan Nuwamban shekarar 2025. Sai dai rahotanni sun ce duk da wannan umarni na kotu, jam'iyyar ta ci gaba da shirye-shiryen gudanar da taron nata ba tare da baiwa Sule Lamido damar shiga takarar ba. A hukuncin da ta yanke, kotun ɗaukaka ƙarar ta bayyana cewa bai dace ba ga wani ɓangare ya zaɓi umarnin kotu wanda zai bi ko wanda ba zai bi ba. Tana mai jaddada cewa wajibi ne a mutunta doka da kuma hukuncin kotuna. Kotun ta kuma tabbatar da cewa matakin da PDP ta ɗauka na ci gaba da gudanar da taron jam'iyyar duk da umarnin kotu ya saba da tsarin doka. Bugu da ƙari, kotun ta umarci jam'iyyar PDP da ta biya taron naira miliyan 2 saboda ƙarar da ta shigar wadda kotun ta ce ba ta da tushe kuma ta ɓata wa kotun lokaci. Shin ko me hakan ke nufi game da makomar siyasar Sule Lamido? Alhaji Shehu Yusuf Kura ya yi wa shirin Baje Haja tsokaci.
Wannan hukunci ya zame wa jam'iyya alheri.
Kuma wannan hukunci ba yana nufin wai wani ɗan halak ɗin jam'iyya ne wani ɗan haram ɗin jam'iyya ba ne ko kusa. Yanzu wannan hukunci dama ce aka samu da su shugabanninmu na sama za su zo su zauna domin su tsara wa jam'iyyar makoma. Dama abin da muke ta faɗa kenan, cewa babu yadda za a yi a jam'iyyar da aka ce ta dimokuraɗiyya ce kuma a samu wani tsimbire, a samu wani wake-wake a cikin harkokin tafiyar da ita, musamman abin da ya shafi tsarin mulki da dokoki. Saboda haka wannan hukunci na Sule Lamido da sauran hukunce-hukunce, domin hukunci wajen guda tara Court of Appeal ta haɗe ta yanke guda ɗaya a madadinsu. Saboda haka wannan mu a gurinmu da mu da mai gidanmu dama ce aka samu na mutane su zo su zauna su yi magana ta gaskiya domin a samar wa jam'iyyar nan mafita. Kuma jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai daraja, mutane suna santa. Yanzu misali zan baka, kwanan nan aka yi congresses a nan jihar Kano, a wannan satin aka gama shi, satin da ya wuce. Baka ga inda mutane suka fito suka yi duk abubuwan nan cikin hankali, cikin mutunci, cikin sanin ya kamata ba. Saboda haka jam'iyyar PDP wannan hukunci ya zame mana alam na shari'a, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda jam'iyya za ta farfado, kuma za a samu mutane masu mutunci, masu kima da za su shugabanci jam'iyyar nan a nan jihar Kano. Kuma duk ɗan jam'iyya da ya amsa sunan ɗan jam'iyya yana da damar ya zo a yi harkan nan da shi. Babu wani ɗan bora, babu wani ɗan mowa, kowa na jam'iyyar PDP ne. A ƙasa kuma ni na tabbatar muddin da mutane irin su Sule Lamido, irin su Makarfi da sauran manya-manyan shugabannin jam'iyyar nan ba za su yadda a yi rashin gaskiya ko a yi rashin adalci ba. Zancen cin zaɓe kuma wani abu ne na Allah. Wata jam'iyyar tana iya shekara 30 ma bata ci zaɓe ba, kuma kaga ta zo wata ran ta ci. Yanzu duk zaɓuɓɓukan da za a shiga za mu yi ƙoƙari mu ga mun sa mutane na gari. Kuma a jihohin da dama can babu wata takaddama a jam'iyyar, ina tabbatar maka su tuni akan gaba suke wajen aikin aiwatar da dokar zaɓe ta shekarar 2026. Mu ne a nan Kano za mu fara nan ba da daɗewa ba, kuma ina tabbatar wa 'yan PDP a jihar Kano a ko ina suke da su kwantar da hankalinsu, babu wata matsala a PDP. Wannan hukunci wata kyakkyawar dama ce, kuma ni na tabbatar manya a sama tuni suna magana da junansu, kuma za a samu sakamako mai kyau in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a jam'iyyar PDP. Tuna dai masu sa ido kan harkokin siyasa ke ganin cewa wannan hukunci na kotu na iya ƙara bayyana rikice-rikicen cikin gida da jam'iyyar PDP ke fuskanta, musamman a batun shugabanci da kuma yadda ake tafiyar da manyan harkokinta. Ta yiwu dalilin kenan da ya sanya a ragowar gwamnoni da suka rage mata aka ji cewa ɗaya daga cikinsu shi ma ya ajiye shahadarta. Wato dai gwamna Dauda Lawan na Zamfara tuna aka rawaito cewa ya tsallaka titi zuwa jam'iyyar APC, har ma guda cikin jagororin tafiyarsa mai zaman mataimakin gwamna, wato Mani Malam Mummuni, yake tabbatarwa da duniya cewar sun ɗauki wannan mataki ta hanyar yin kirarin jam'iyyar a gaban taron masu ruwa da tsaki.
APC! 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 Nasara! APC! Nasara! Kowa ya miƙe tsaye mutum nasara. Kowa ya miƙe tsaye. APC! APC! Nasara! APC! Allah ka tafi ma ka mai da mu wani wuri ka kare mutunci maka tsare maka girman da cikin.
Wataƙil dalilin wannan zaizayar ƙasa da ke damun jam'iyyar ta PDP ya sanya wasu magoya bayan tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wato irin su Honorable Awwal Waro Mai Zane, ke yin kira ga jagororin siyasar Kano biyu, Kwankwasa da shi Shekarau, da cewa lokaci yayi da za su haƙura da bambance-bambance da ke tsakaninsu, su zo su haɗa kai domin ceto Najeriya da ma jihar Kano.
Gaba ce da nake so na ƙara kira da babban murya ga jagororinmu guda biyu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma jagoran mu shi Sardaunan Kano, da a haɗu da Allah ƙara yafar juna, a yi yanayin da za a zo a kawo juyin juya hali domin talaka ya samu sa'ida, domin a kifar da gwamnatin zalunci da gwamnatin kama karya. Wannan tsarin da aka yi mana a yau a kotu, muna Allah wadarai da shi, muna kuma nuna takaici da damuwa. Muna kira da dukkanin ƙungiyoyi da hukumomi na duniya da su shigo su duba irin wannan kama karya da ake wa jam'iyyun adawa.
Da 'yan siyasa a wannan ƙasa tamu, abin Allah wadarai ne, abin kaico ne. Ina kira da su annan jagorori namu, mun ga yadda suke mutunta junansu, wanda ko a kwanan nan mun ga Sanata Kwankwaso sau biyu yana tura Kwamar Abdulsalam domin a yi mana gaisuwa, wanda kuma ya ƙara zuwa da kansa takanas ta Kano gidan Sardaunan Kano. Mun ga shi kansa inda Sardaunan Kano yake maganar cewar ko a baya ma magoya baya ne suke asasa fitina. Mu a yanzu muna kira da duk wani magoyin baya da duk wanda yake da ra'ayin siyasar wa'annan bayan Allah da a zo a yafi juna, a haɗa kai, in dai ba wani abu ne a zuciyoyin al'umma ba na rashin son ci gaban wannan jiha tamu da ƙasa tamu, a zo a dunkule a ko ina ne a kuma kowanne yanayi domin mu fuskanci da za mu kifar da wannan gwamnati da take wa al'umma kama karya. Wannan zalunci ne a hana mu sakewa a cikin jam'iyyar mu ta PDP. A yanzu an batar mana da PDP, an jilme da ita. Duk wata jam'iyya da ka sani ta adawa ana ƙoƙari a karya tasirinta. Babu gogewa a siyasar Tinubu, babu wani abu da zaka kira gwamnatin Tinubu irin gwamnatin kama karya, gwamnatin zalunci. Wannan gaba ce da Sardaunan Kano zaka ƙara yin afuwa, gaba ce da Sanata Rabi'u Kwankwaso zaka ƙara yin afuwa, gaba ce da mu ma magoya baya mu cire san rai, mu cire son zuciya, mu zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tinkari guguwa ta kawo sauyi, sauyin juyin juya hali. Talakan Najeriya yana cikin bala'i, an zamar da gonakinmu tarkokin mutuwa, an zamar da harkar noma tarihi a Najeriya, musamman a arewa. To wannan faɗa ba wai faɗa ake yi tsakanin jam'iyyar PDP da APC ba, faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, faɗa ne tsakanin zalunci da adalci. To a yanzu gaba ce da za mu gudun ceton rai.
Honorable Awwal Waro Mai Zane kenan, tsohon ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a Kano. Kamar yadda kuka ji, yana ganin ita kanta jam'iyyar ADC tamkar sauyin tsohuwar giya ne zuwa ga sabuwar kwalba, wai a ganin sa abin da ya ci doma ba zai taɓa barin awai ba. To amma a wajen hadimin Atiku Abubakar Sharfaddin Kantin Kwari, ai kura ma ta san gidan mai babban sanda.
Ita jam'iyyar PDP jam'iyya ce da muke zargin kawai a kamfanin Tinubu ne, ya siya ya biya. Duk wani abu da ka sani na jam'iyyar PDP, babu abin da ka isa ka yi ba tare da umarnin ministan Tinubu ba, Wike. Don haka in ka zauna, in har ka zauna a jam'iyyar PDP, to wasu mun ba su shawara gwara mutum ya tsallaka jam'iyyar APC ya wa kansa karatun ta nutsu, ya tabbatar cewa yana jam'iyyar APC. Amma in kana jam'iyyar PDP, da kai da wanda kake APC uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, domin aiki ɗaya kuke, kuma aiki mutum ɗaya ake wa aiki, shine Bola Tinubu. Don haka duk wanda suka zauna, akwai wanda muke musu kyakkyawan fahimtar cewa sun zauna ne da zummar ya za a irin a sawo canji. To wasu ina ganin ba su fahimci abin ba ne da wuri, wasu kuma taurin kai ne kawai, kar a ce sun yi abu kuma sun zo sun koma baya, duk da an sanar musu cewa ɓata lokacinsu ake. Amma a hakikanin gaskiya, ko yaro ƙarami yanzu ka je ka ɗauka kai ma jam'iyyar PDP, zai gaya ma cewa jam'iyyar PDP tana hannun gwamnati, kuma in ka zauna da kai da wanda kuke APC uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Ya za a yi a ce jam'iyyar da za ta yi adawa da gwamnatin da ake so a sauke, kuma wanda yake juya jam'iyyar minista ne na Tinubu kuma ɗan koransa? Don haka wannan abu ɓata lokaci ne. Kuma ko da ake zancen jam'iyyar ADC, ADC ai ta fi ƙarfin Tinubu ya mallake ta. Duk wanda suke ciki sun fi ƙarfin Tinubu ya zo ya mallake ta ko ya juya ta. Ai ita kanta PDP an yi amfani ne da wasu wanda kwata-kwata kwata-kwata ba Allah a ransu, sun fi buƙatar abin da za su samu a kan ya za a yi a zo a yi gwagwarmaya yadda za a kwatar wa talaka yanci. Kuma ina so in ƙara tabbatar ma jam'iyyar ADC a ɗinke take, kuma wannan lokaci lokaci ne na jam'iyyar ADC. Duk wanda yake buƙatar a zo a yi haɗakar da za a zo a ceci ƙasa, a zo a kori wannan gwamnatin azzalima, to ina mai tabbatar ma ɗan uwa Rano, to sai dai ya kasance a jam'iyyar ADC, domin ita kaɗai ce yanzu jam'iyyar adawa, ita kaɗai ce take iya adawa da gwamnati, ita kaɗai ce wanda in gwamnati yanzu in ka duba duk kama kaman nan ba 'yan PDP ake kama ba, 'yan ADC ake kama. An kama Malami, an kama 'yan Rufa'i. Wannan ita ta nuna gwamnati tana tsoronta kuma da su suke firgici. Don haka wannan ita ce magana ta gaskiya.
Matashi Sharfaddin Kantin Kwari kenan, hadimin Wazirin Adamawa a kafafen yada labarai cikin jam'iyyar ADC. Wannan rikici na siyasa dai na zuwa ne a gabar da matsalar tsaro ke ci gaba da tumbatsa a wasu sassa na Najeriya, wanda ko a baya-bayan nan rahotanni sun ce 'yan Boko Haram suna can a yankin arewa maso gabas suna cin karensu ba babbaka. Shin ko ina gwamnati da wakilan al'umma?
Dalilin kenan da ya sanya muka yi tattaunawa ta musamman da guda cikin wakilan Majalisar Dattijan Najeriya daga jihar Borno, wato Sanata Ali Muhammad Ndume, domin jin matsayinsa kan wannan al'amari da yake munana a kulli yaumin da kuma rashin taɓuka komai daga su wakilan doka.
Wayannan 'yan ta'adda da kake gani da 'yan bindiga da me, duk tattalinsu gaba ɗaya da kuma abubuwan da suke da shi bai kai ƙarfin gwamnati ba. Amma
idan ya ce bai kai ƙarfin gwamnati ba, distinguish, ana ganin irin makaman da suke amfani da su.
Makaman da suke da shi, suna da helicopter ne, suna da gun trucks ne, suna da shirka ne, suna da artillery ne, ba su da shi. Wayannan dai.
Amma me yasa shekara da shekaru suka gagari gwamnati?
Don gwamnati bata jajirce akan yadda ya kamata ba. Kwanan nan dai na ga alama akan cewa gwamnati ta nuna cewa ta zama ɗan serious, amma kuma sai gashi har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Me gwamnati ta kai ji alamun ta mai da hankali?
Ai ka san a watan 11 na shekara shi shugaban kasa ya yi declaring abinda ake cewa dokar ta ɓaci ko kuke cewa State of emergency.
State of emergency.
To ni na yi zaton za mu gani a ƙasa. To gashi abu har yanzu daɗa taɓarɓarewa yake. Ma'ana ba a yi cikakken abin da ya kamata ba.
Maganan ya zama a baki ne kawai, babu a aikace.
Eh, yawwa, babu a aikace. To idan ana so, ni na san cewa sojojin ƙasar nan suna iya nasu, wato suna sacrificing fiye da yadda kake tsammani. Don Ibrahim, in kai ne an ce ka je kai kwana 2 a Gwoza ma, ba wai a jeji ba, a Gwoza, in dai kai ba dan Gwoza ba za ka yi ɗarrar. Don mutanen Ngoshe ka gani, har yanzu ba a gama tantancewa mutane nawa aka kashe a Ngoshe ba. To me ya kawo haka? Don akwai sakaci, ba a sa hankali akan abin da ya kamata ba. To ni kullum kiran da nake da gwamnati kenan akan cewa wannan matsalan in ba a yi solving nashi ba, duk wani magana ake yi a gwamnatance shirme ne.
To ai an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, in ji Hausawa. An daɗe ana ta cewa a gyara, a gyara, gyaran ya ƙi samuwa.
Wallahi, don kaga yanzu in dai sojojin da muke da shi ɗin nan, duk da cewa yawansu bai kai inda muke so ba, amma idan suna da training mai kyau, suna da equipment mai kyau, suna da motivation, to kai moral nasu ma, abin da ya sa sojoji suke gudu fa shine don hakkinsu ma ba a kawo musu a lokacin da ya kamata. Dalili, Ibrahim, yanzu fi sabilillah kai ma watakila za ka yi mamaki, kuɗin abincin soja wannan ma an ƙara musu kenan. Shi ya sai nake ɗaga gwamnatin nan kafa, don shi president ɗin shi ya ɗaga musu daga 1,000 ne fa da ake biyan su kuɗin abinci rana ɗaya.
Naira 1,000.
1,000. Yanzu ne aka ƙara ya zama 3,000. 3,000 ma to yanzu zai saya maka abinci ka ci koshi. To kuma albashinsu da 50,000 ne private, 50,000 yanzu ne.
Sojojin da suke shiga filin daga suna kare rayuwar jama'a.
Ina gaya maka kenan. To ka tura mutane haka, kuma gashi yaran nan za su zo su yi musu sarika noke ne, su sa bom, su abin nan ba su da kuma wato a ce wai rule of engagement babu shi. Mafi yawa mutane da suke suka magana da muke ɗin nan, wallahi ba su san zafin abun ba ne. Ai gashi Allah ya nuna mana, Allah dai ya saka mana, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Amma kamar yadda na ce maka, a Najeriya muna da misplaced priority, abin da ake kira a turance.
Ana yin sa kuɗi abin da bai dace ba.
To yanzu ana yin hanya ba mai bin hanya, ana biyan mutane albashi ba sa aiki. Ko mu yan majalisa muna aiki, ana cewa muna aiki a majalisa, ba ma aiki.
A'a, ka yi magana akan kasafin kuɗi yanzu. Amma shi kansa kasafin kuɗi a dunkule, in mun kalle shi a matsayinka na sanata na majalisar dattijai a Najeriya, distinguish, akwai zargi da aka yi cewar implementation, aiwatar da kasafin kuɗi ma a dunkule na shekarar da ta gabata waccar da wacce ta wuce, ba a samu kaso 30 cikin 100.
Ba a samu ba.
To ina nauyin aikin da aka ɗora muku na wakilan majalisa wajen oversight da bibiyar ɓangaren zartarwa?
Wani oversight? Ba a oversight yanzu, ba wani abin da muke yi.
Ka yadda ba kwa yin sauke nauyin?
Wallahi ni na yarda a yanzu haka yadda majalisa ta zama kam, da shi da akwai da babu ma ba bambanci. Gaskiyan magana kenan, ina ciki, amma majalisa a yadda take tafiya yanzu, da akwai da babu duk ɗaya ne.
Laifi naku ne kenan a matsayin ku na wakilan
Laifi namu ne duka, namu ne.
Ai ku a matsayin ku na 'yan majalisa ku kuke jan jawal
Bari in gaya maka, laifin namu ne duka, amma namu mu da kuka ba mu amana da wakilci ya fi yawa.
Sanata Ali Ndume kenan, wakilin kudancin jihar Borno a Majalisar Dattijan Najeriya.
Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar Kano, wadda salon magana biyu da kasuwarsu ta fici su ne Kano First da kuma Falle Ɗaya. A cikin tattaunawar baya-bayan nan da muka yi da kakakin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, Injiniya Ibrahim Karaye, ya ce lokaci alkali, nan ba da jimawa ba mutane za su rarrabe da barcin makaho.
Yanzu shi wannan gwamnan ba gashi ya cika APC ba, buƙatar wa yana karewa ta shi kawai ke karewa, ba ruwan shi da buƙatar wani.
Shi gwamnan?
Kwarai kuwa. Idan kuma yana da buƙatar, yana kare buƙatar wani, ka duba ƙunshi.
Cewa suka yi Kano First, kaga ku ai buƙatar al'ummar jihar
Yanzu wannan kaga ma kwano first muke ce mata, kwanukan su dai akushin su za su ci.
Kamar ya kwano?
Za su gyara shi, shine first a gurin su. Suna ƙoƙarin su gyara yadda su ci abinci, suna ƙoƙarin su gyara yadda su samu abin duniya, su samu kuɗi. Suna ganin kamar kuɗi ne yake ba da mulki, da kuma kuɗi ne yake ba da mulki wallahi da basu ba. Kuma sannan wannan mulkin duk abin da suke ƙoƙarin yi, ko mutum yayi shekara 4 ko mutum yayi shekara 8, dole mutum zai bar shi. Domin Larabawa suna cewa ma damar ligairika ma wasalar ilaika. Da a ce mulki yana tabbata akan wani, da kai ma da kake kai yanzu da bai samu ba. So duk wannan abin da suke su gama harkokin su, shekara 4 ce, ba ma fatan ta wuce haka. Idan Allah ma ya kaddara ta wuce, ba ta wuce 8. Dan duje yayi ya gama, gashi kamar bai taba yi ba. So duk mutumin da ya zo daraja ake nema, kuma shekara 4 ko 2 ko 1 mai albarka ta fi shekara 100 wacce ba ta da amfani, wacce zaka zo ana Allah wade. So mu abin da muka yi ta hangan mai kenan. To amma tsautsayi in ya ɗebi mutum ko santsi in ya za mutum ba yadda zaka yi da shi, domin wannan abin an taɓa yi a jihar Kano, tarihi ne kawai ke maimaita kanshi.
Yanzu ku a gurin ku santsi ne ya ɗebi gwamna?
A santsi ne ya ɗebe shi gaskiya, santsi ne na mulki da santsi na abun duniya da santsi na ganin
Ku ba ku yadda jihar Kano yake kallo ba?
Abu mai yadda ba, ba ita yake kallo ba. Dan da jihar Kano yake kallo da zai zauna a Kwankwasiya, domin tsarin
Ta ai a cikin Kwankwasiyar suna da zarge-zarge cewar Madugun yana sawa ana yin abubuwan da ba shi kenan.
A to ai da sai su fito su faɗa. Dan suka ce Madugu yana sawa ana yin wani abubuwan da ba shi kenan, sai su zo su ce yana sawa ana kaza, ana kaza, ana kaza, amma sun kasa.
Yanzu zargi da aka yi na kuɗaɗen Novamed magani, an ce dan uwan Kwankwason ma an gano kuɗinsa, account ɗinsa ake ta tura irin waɗannan
To shi wannan abun na Novamed za mu fito da takardar shi, za kuma mu fito da abin da ya faru a kan shi.
To.
Na farko dai tukunna, Novamed kowa ya san kamfani ne da yake harkar magunguna. Kuma kamfanin nan ba sai da Gwamna Abba ya zama gwamna aka buɗe shi ba, dama can akwai shi. To ita kuma a dokar ƙasa ba wanda ya ce idan kana da kamfani ana neman wani kwangila ko wani aiki ba za ka zo ka nema ba. In kana da ka cika ka'idoji za ka zo ka nema, kuma ba laifi ba ne idan an baka. To amma idan an baka, abin da ake nema shine ka cika sharuɗa, ka cika ka'idoji. To amma kaga shi gwamnan ya taɓa zuwa ya ce shi bai san da wannan zancen Novamed ba. Amma muna nan takarda da ya rubuta approval ya ce a je a yi.
Shi gwamnan?
Kwarai kuwa, in ta kama za mu fito da ita.
Au, ya sani din kenan.
Tana nan, mu muna da kayan mu, tana nan aji. Lokaci ne bai, in lokaci za mu fito da ita kuma kowa zai ganta. So ba ma so a rinka mai da komai siyasa, a rinka sa mutane ana masu mutunci ana zuba musu da mutunci, mutane masu daraja ana zuba musu da daraja. Kowa ya tsaya ya abin da yake daidai. Ita wannan harkar da kake gani ta siyasa ko ta gwamnati babu wani sirri a cikin ta, abin da kowa yake ana kallon shi.
To me kuka taka yanzu da kuke tunanin cewa 2027 za ku iya ja da wannan dakarun da Abba ya hada da kuma waɗanda ya tara a jam'iyyar APC?
A to ai kuma mutane ko sai gani ya hada dakaru. Mu yanzu a gurin mu idan ka cire shi da ya shiga cikin su, da ya shiga cikin APC, dama dai yan APC nan gaba ɗayan su wanda suke cikin ta ban rage ma ko mutum ɗaya ba, mun taɓa da su gaba ɗayan su mun kada su. Kila shi kaɗai ne babu Abba. To shi kuma Abba in dai ka san tsarin mu na Kwankwasiya, ka san kuma yadda ake Kwankwasiya, kuma ka san ya aka yi aka kawo shi. Ai ka san a contribution ɗin da aka bayar zama gwamna ba shi da kaso 10% shi kaɗai ba zai ɗauki wannan ba.
Shi Gwamna Abba.
Ƙarshen ta yayi ƙoƙarin duniya ɗau 3% ko 2%. So 98% sauran al'umma ne da sauran mutanen Kwankwasiya kuma suna nan. So dan shi na kashi biya nan da shiga ya koma cikin su, wannan kashi biyun ba zai haifar da wata matsala ba. Insha Allah za mu zo mu ƙara kai su ƙasa kamar yadda muka saba.
Injiniya Ibrahim Karaye kenan, kakakin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a Kano. Tun bayan komawar gwamna APC dai ake ta samun 'yan kunji-kunji tsakanin waɗanda aka tarar cikin jam'iyyar, musamman akan batu na tsayawa takara. Labarin da a kwanakin nan ya fi yamutsa hazo shine ƙudurin yin takarar sanatan Kano ta Tsakiya da ɗan ƙaramin sauro Sha'aban Sharaɗa ya ambata, wadda hakan ta janyo cece-kuce a tsakaninsa da magoya bayan gidan siyasar AA Zaura. Da a yayin wata tattaunawa da manema labarai da masoyin AA Zaura, wato Alhaji Fatu Ogamboye ya kira, ya ce ya zama wajibi jagororin APC su yi hankali da Sha'aban Sharaɗa, domin idan bai samu takarar nan ba zai iya yakar jam'iyyar, kuma a wajensa a juri zuwa rafi da tulu tabbas wata rana zai fashe.
Kowa ji lokacin da ya zo ke cin zarafin Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Lallai ka tsallako layin da za mu maka wanka wanka irin na siyasa. Kifi na ganin ka mai jar koma. Muna da yaƙini da tabbaci a kanka babu abin da ya kawo ka jam'iyyar APC sai munafunci, sai son ka wargaza jam'iyyar APC. Menene dalili na shine a baya waccan magana taka da kake cewa wai a zaɓi wanda aka san inda yake samun kuɗi ko kuma kasuwancin mutum. Dan Allah in tambaye ka Sha'aban, idan kai kana da yarinta ko kuma baka san me kake faɗa ba. Lokacin da daga 2010 zuwa 2015 kafin zuwan Buhari, duk Kano ka nuna min gidanka na naira 100,000, ka nuna mashin da kake hawa na naira 100,000. Ok, a yanzu kana da abubuwan da suka fi wannan, ka faɗa min shagonka ko gonarka.
Kawai ka zo ka yi magana wacce babu ilimi a ciki, babu tunani. Mutum bai shiga harkar ka ba, kawai dan kana neman takara shine kake tunanin sai ka bata wani zaka zama wani abu. Ka sani duk wanda yake bata wani dan ya zama wani abu, wallahi da Allah yake wannan fadan, kuma Allah sai ya shiga wannan bawan wannan fadan. Tunda Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura bai hana ka takara ba, mu da muke bin shi ba mu hana ka kai takara ba. Menene naka na cewa sai ka bata shi? Me dalilin ka? To in ka shirya mun shirya, yanzu ka fara wannan fadan. Ina baka shawara kar ka ƙara shiga gonar mai gidanmu. In ba haka ba, wallahi wallahi za mu ba da ararren mu akan yayi Zaura. Muna da yaƙini lokacin da Buhari ya bar jam'iyyar APC, bari tarihi maimaita kanshi, ya kartunan bukai ya karshi kai. Duk wani ɗan APC da yake jihar Kano babu wanda baka taka ba. To maganar gaskiya, duk waɗanda ka taka la'alla sun barka ne, mu yanzu baka isa ba. Ka shigo gonar mai gidanmu, muna daidai da kai, kuma wallahi wallahi ina tabbatar maka kad na yi rantsuwa da wannan azumin, wallahi za mu yi maka wanka wanka na babban zani, za mu maka wanka wanka irin na siyasa, za mu fito da mutane karar kai wane ne. Ina kira ga uwar jam'iyya ta APC da kuma mai girma His Excellency Abba Kabir da Sanata Barau da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Abba Bichi da sauran masu ruwa da tsaki irin na siyasa ta jihar Kano da su kula da Sha'aban Sharaɗa, domin in buƙatar shi bata biya ba sai ya yaƙe mu, kuma duk abin da ke faɗa hasada ce.
Alhaji Fahad Ogamboye kenan, ɗan siyasa a jihar Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.